Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Shi dai wannan littafi Baƙar Uƙuba rubucin shahararren marubucinku ne na tashar Algaita Media, wato Zayyad Tukuntawa. Fitaccen marubucinku, marubucin Bardan Sadauki da kuma Taskar Arziki. Kafin mu fara, ga saƙon marubucin yake cewa: ina miƙa godiya ga ma'abota sauraron tashar Algaita Media, musamman ma'abota sauraron littattafai na. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba mallakin tashar Algaita Media ne. To yanzu bari mu tsunduma cikin labarin domin jin abin da marubucin yake ɗauke da shi. Marubucin ya fara da cewa: Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara dukkanin lamari. Allah, ina roƙonka, yanda ka bani ikon fara rubuta wannan littafi, ka bani ikon gamawa lafiya. Baƙar Uƙuba kashi na ɗaya daga tashar Algaita Media. Jama'ar gari sai famar gudu suke yi, ana ta famar iface-iface. Yayin da ake ta banke ƙananan yara ana ta famar tattaka su, yara suna ta famar kuka mai tsuma jiki. Ga dukkanin alamu al'ummar cikin wannan gari suna cikin matsanancin tashin hankali. Hakika suna cikin matsanancin firgici, domin idan har ka dubi kowansu, babu wanda yake a cikin hayyacinsa. Hakika al'ummar wannan gari sun razana sosai da irin wannan yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Kowane bil'adama da ke cikin wannan garin burinsa shine ya kai kansa gida domin gujewa hallakar da take tasowa. Burin kowane bil'adama shine tsira da rayuwarsa yayin da wani mummunan baƙin duhu ya taso wanda ya mamaye ilahirin garin. Mai ɗan ƙaramin gani ba zai iya hango gabansa ba sakamakon wannan baƙin duhu da yake tasowa. Musamman ma tsofaffi masu raunin gani. Amma babban abin da zai baka mamaki shine yadda za ka ga tsoho ɗan kimanin shekara 80 ya dage yana ta famar zabga uban gudu, har kerewa matasa yake yi, ba don komai ba sai don ya tsira da rayuwarsa. Gari sai famar ƙara rikicewa yake, yana ƙara hautsinewa, sannan ga wata masifaffiyar guguwa da take ƙara tasowa a cikin garin. Guguwa ce mai tsananin ƙarfi wadda saboda tsabar tsananin ƙarfinta har karya bishiyoyi take yi. Abin da zai baka mamaki da kuma tsananin tausayi shine yadda zaka ga ɗa yana ta famar laliban mahaifiyarsa amma bai ganta ba. Haka zaka ga miji yana ta famar laliban matarsa tare da ƙulla kiran sunanta, amma shi ma ba zai iya samun ganinta ba saboda matsanancin duhun da ya hautsi ne a cikin wannan gari. Yara kuwa masu ƙananan shekaru za ka ga waɗansunsu an tattake su sun mutu, wasu kuma dukkaninsu sun karairaye suna ta famar kuka, abin tausayi. Idan ka ɗaga dubanka ya zuwa sararin samaniya, za ka ga inda sararin samaniyar ya kasance ya yi baƙi ƙirin sakamakon wani hadari da kewaye sararin samaniyar. Jim kaɗan da faruwar wannan hadari kenan sai kuma aka fara wata tsawa mai tsananin ƙara wadda take firgita dukkanin ilahirin dodon kunnen bil'adama. Saboda tsananin tsabagen ƙaran wannan tsawa, idan har ta buga ji za ka yi tamkar dodon kunnenka zai faso ya fito waje, ko kuma mutum ma ya fara tunanin cewa ya kurince. Ganin yadda sararin samaniyar ya haɗe rai ya yi murtuk shine ya sanya waɗansu waɗanda suke nesa da gida neman gurin fakewa domin kada ruwan ya sako ya taɓa fatar jikinsu. Ko kafin mutane su ankara tuni ruwan ya kece. Amma babban abin da zai baka mamaki shine haƙiƙa wannan ruwa ya sha bamban da irin ruwan da mutane suka sani, domin kuwa shi wannan ruwa Ya sha bamban da ruwan da Allah ke saukarwa domin mutane su yi noma ko su yi shuka domin samun albarkacin da ke bayan ƙasa. Shi dai wannan ruwa ya kasance ruwan tsafi ne na baƙar uƙuba. Wannan ruwa ya kasance ruwan bala'i ne, ruwan masifa ne, domin kuwa shi wannan ruwa ruwan tafasasshen ruwa ne ke zuba. Duk wanda ruwan ya taɓa fatar jikinsa sai ka ga ya faɗi ƙasa yana ta famar kurma kururuwa yana neman ɗauki. Cikin wani ƙanƙanin lokaci za ka ga fatar jikin mutum ta saɓule. Fatar jikin mutum takan kasance kamar an zuba masa tafasasshen ruwan dalma a jikinsa, amma mutum haka zai ƙaraci ihunsa da ƙaraginsa da neman agaji. Babu wanda zai zo ya taimaka masa, haka zai gama ihunsa a banza. Wannan tafasasshen ruwa ya jikkata mutane da ɗimbin yawa, sannan kuma ya hallaka waɗansu. Yayin da mutane waɗanda ba su hallaka ba suka rarrafa ya zuwa wasu rumfuna da ke gurin domin su fake wannan ruwa. Wasu dakaru ne suka zo daidai gurin rumfunan, dakarun sun iso gurin ne a kan keken dawaki. Waɗannan dakaru sun zo suna sanye da silken ƙarfe wanda ya canja dukkanin kamanninsu. Fuskokinsu a rufe suke tun daga kan fuskarsu har ya zuwa ƙwaurinsu. Sannan kuma dakarun suna sanye da wasu jibga-jibgan takalma na fata. Isowarsu gurin ke da wuya suka fara kwashe mutanen suna zubawa a cikin amalanken da suka zo da ita. Hakan ya biyo bayan kimanin daƙiƙa 10 da aka kwashe ana tafka wannan ruwa. Ruwan da aƙalla kimanin mutane 500 ne suka rasa ransu a cikinsa, sannan kuma kimanin mutum 200 ne suka jikkata. Waɗanda kamanninsu suka yi matuƙar canzawa ta yadda idan har ka dube su, to dole ne ka tausaya musu saboda yanayin da suke ciki. Kimanin sauran mutanen da ruwan bai daka ba suka riƙa fitowa daga gidajensu, waɗansu kuma suna fitowa daga malafar da suka fake ruwan. Fitowar su ke da wuya da suka dubi yanayin da 'yan uwan nasu suke ciki, hakan ya sanya musu tausayi a zukatansu. Kuka suka ci gaba da rusawa a wannan guri. Da yawan mutanen sun tsaya ne a kan gawarwakin suna rusa kukan tare da duba gawarwakin 'yan uwansu ko da abin ya ritsa da su. Wata budurwa ce 'yar kimanin shekara 17 ta tsaya bisa gawar iyayenta da su ma suka rasa ransu sakamakon zubar wannan tafasasshen ruwa. Mutanen garin sun shiga alhini sosai matuƙa da gaske sakamakon wannan al'amari. Matashiyar budurwar ta durƙusa ya zuwa ƙasa yayin da ta rungumo iyayen nata a jikinta tana famar kuka tana faɗin, "Ya kai abba na, ka tashi, kar ku tafi ku bar ni. Amina, ki tashi, kar ku tafi ku bar ni. Ku kaɗai ne hasken rayuwata, ku ne jin daɗina, ku ne farin cikina. Ba ni da wani mai jin ƙaina ko mai tausaya min da agaza mini idan ba ku ba." Hakika wannan budurwa idan ka ganta dole ne ka tausaya mata idan har kana da imani. Wasu dakaru ne su biyu suka ƙaraso ya zuwa gurin da budurwar take suka ɗaga ta daga kan gawar. Amma haka suna jinta tana ƙwacewa tana ƙara komawa. Da ƙyar aka samu aka ɗauke ta daga kan gawarwakin. Bayan an kammala adana kwashe gawarwakin ne, shugaban dakarun ya yi umarni da su tafi zuwa gidan sarki. Budurwar nan ta ci gaba da rusa ihu tana kuka. Wani dakare ne daga cikin waɗannan dakaru ya hasala ya zaro wata zumbuɗeɗiyar dorina yayin da ya tsula wannan budurwa. Nan take wannan budurwa ta gantsare ta kurma ihu. Yunƙurinsa na ya ƙara tsula mata wannan dorina kenan, sai gani suka yi wani matashin saurayi ya bayyana a gabansu fuskarsa a rufe yayin da ya bankaɗe wannan dakare ya faɗi a ƙasa. Faruwar hakan ne an karar da sauran dakarun da suke gefe yayin da suka taso ya zuwa gurin matashin. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci suka sarƙafe da wani matsanancin faɗa yayin da suka mai da azama wajen kaiwa matashin sara da suka. Shi kuma matashin ya ci gaba da karewa yayin da yake tarewa da hannunsa yana kuma kai musu duka da hannu, kasancewar ba shi da makami a jikinsa. Burin waɗannan dakaru shine su buɗe fuskar wannan matashi domin su ga wane tsagera ne ke yunƙurin hana su cika umarnin sarki. Amma duk da wannan yunƙuri da suke ƙoƙarin yi, lallai matashin ya zame musu ƙarfen ƙafa domin kuwa sun kasa ko da taɓa shi barantana su samu damar buɗe masa idanunsa. Ganin wankin hula na shirin kai su dare ne ya sa wani daga cikin dakarun Ya fitar da wani ɗan siririn ƙaho daga ƙugunsa. Yayin da ya ɗauki wannan ƙaho ya busa shi, cikin ƙanƙanin lokaci, sai ga dakaru suna ta tuttuɗowa daga lunguna da saƙo na wannan guri. Cikin wani ƙanƙanin lokaci waɗannan dakaru suka kewaye dukkanin wannan guri, sun fito daga kowane lungu da saƙo na cikin wannan birnin. Ganin haka ne ya sanya matashin yunƙurin guduwa, amma ina, kafin ya yi wani motsi suka wulla masa raga, yayin da suka tuƙunƙune shi a cikin wannan raga tamkar wani tsumma. Cikin daƙiƙa suka sungumi wannan matashi suka saka shi a cikin wannan amalanke, yayin da shi ma suka yi awon gaba da shi ya zuwa gidan sarki. Haka ita kanta wannan budurwa suka tasa ƙeyarta aka tafi da ita tare da wannan matashi. A hanyarsu ta zuwa gidan sarki sun ɗebi 'yan mata kimanin sama da guda 20, yayin da waɗansu kuma suka ruga da gudu ya zuwa cikin gidajensu. Sun shiga gidajensu ne tare da rurrufewa domin tsira da rayuwarsu. Isar waɗannan dakaru gidan sarki ke da wuya suka zube mutanen da suka ɗiba a gaban fadar sarki. Waɗanda suka ji rauni a cikin dakarun aka kai su ya zuwa gurin mai magani. Su kuwa 'yan matan da aka tafi da su aka zube su a gaban fadar sarki. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sarki ya fito ya zauna, 'yan matan nan na zube a gabansa. Ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya, sarki ya ɓaɓɓake da wata iriyar mahaukaciyar dariya, sannan ya turɓine fuska, daga bisani ya yi umarni da a kwashe dukkanin waɗannan 'yan mata a kai su kurkuku a kulle su. Asalin labarin birnin Daulatul Azwan ya kasance babban birni ne mai faɗin ƙasa, sannan kuma mutanen shi suna da matsanancin yawa. Mafi yawan mutanen birnin Daulatul Azwan sun kasance manoma ne, kuma suna ƙira, saƙa da kuma sauran sana'o'i. Birnin ya shahara wajen kasuwanci sosai a wannan yanki. Hakan ne ya sa kodayaushe wannan gari kullum yana cike da baƙi. Duk kuwa da kasancewar birnin yana fama da wata annoba ta duk shekara. Ba wata annoba ba ce da ke damun wannan birni illa wannan ruwan tsafi da ake yi duk kowace shekara. Yau kusan kimanin shekara 20 kenan wannan birni suna fama da wannan annoba. Ita dai wannan annoba ta samo asali ne tun zamanin wani tsohon sarki da aka yi a ƙasar mai suna Sarki Bulhaz. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi mai suna Baƙar Uƙuba. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.